Yanda ya kamata a aurar da bazawara ko budurwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan bidiyon za mu yi tsokaci ne akan wani haƙƙi da ake tauyewa mata a lokacin aure, wanda da yawansu suna shiga cikin damuwa, wasu ma su halaka, kuma duka dalilin wannan haƙƙin da aka tauye musu, wanda muke kira a ƙasar Hausa auren dole. Malamai suna ta jan hankali akan auren dole, amma iyaye suna yin biris da hujjar cewa 'ya'yansu ne, su suka haifi yaran nan, dole su zaɓa masa abin da suke so. Waɗansu iyayen suna yin wannan abin da son zuciya saboda kwaɗayin abin duniya, wani ya zo ya rikita su da wani abin duniya, sai su manta da maslahar yarinyar. Waɗansu iyaye kuma suna yi ne da manufa mai kyau, cewa sun hango wa yarinyar za ta huta, don haka sai su aurar da ita ga wanda ba ta so, sun hango mata za ta huta. To duka waɗannan abin condemning. Wato musulunci ba gidajen addini ba ne. Musulunci ya yi bayani akan duka yadda za a gabatar da komai, musamman ibada ta aure. ‘Ya'yan uwa, mu sani aure a lokacin jahiliya kala huɗu ne. Da musulunci ya zo sai ya rushe huɗu, a ya rushe uku, sai ya bar ɗaya. Na farko shine auren da kina son mutum baya son ki. Musulunci ya rushe wannan auren. Ko yana son ki, ke ba kya son shi. Musulunci ya rushe wannan auren. Na uku, ba kya so baya so, iyaye kawai wai sun haɗa zumunci. Musulunci ma ya rushe wannan auren. Na huɗu shine mutum kina son shi yana son ki. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Wa ja'ala bainakum, tsakanin ku ɗin akwai mawadda wa rahma. To wannan shi musulunci ya tabbata, sai ya rushe uku. Yau idan uba ya zo ya aurar da ƴar shi ga wanda ba ta so, yana so ya ce ya yi fito na fito ne ga Ubangiji, wanda Ubangiji ya rushe su zai yi, wanda Ubangiji ya tabbatar ba zai ba. Ba wannan ne point ɗin ba. Point ɗin da nake so in magana, wannan bidiyon zan na yi shi ne saboda ƙarƙashin wani kira da wata baiwa Allah ta yi mun, ta nemi shawara ta akan auren dole da za a yi mata. Ita bazawara ce ma. Wai bazawara za a yi wa auren dole. Abin takeici. Abin takeici, abin ban mamaki. Yarinyar a karan farko tana budurwa, an aurar da ita ga wanda ba ta so, kuma auren ya lalace. Amma bai zama darasi ba, a na biyu za a aurar da ita bazawara ga wanda ba ta so. To abin da nake so in faɗi a nan shine, iyaye suna yin wannan saboda idan yarinyar ta yi bore sai a ce ba ta da biyayya, ai iyaye suna da girma, suna da kaza. Gaskiya ne, wajibi ne mace ta girmama iyayenta, ta yi musu biyayya, ta yi musu da'a. To amma abin da nake gaya wa iyaye, idan har kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bore, kai wa Annabi kunnen uwar shegu, ka ƙi jin maganarsa, kar ka yi mamaki idan ƴarka ta yi ma kunnen uwar shegu ta ƙi jin maganarka. Waye kai? Kai da kai biris da maganar Annabi da maganar Ubangiji, ka ƙi musu biyayya, har kai tagumi kana tunanin ya za a yi ɗanka ya ƙi ma biyayya. Annabi yana da haƙƙi a kanka fiye da haƙƙin da kake da shi a kan ƴarka. Ka nuna bai isa ba, domin idan ya isa, ga hadisin zan karanta ma. Da kansa ya faɗa, ya ce as-sayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliha wal bikru tusta'mar ko tusta'zan, duka ya zo. Bazawara ita tafi cancantar ta nuna wanda take so ta aura. Sai ya ce amma budurwa tusta'mar ko tusta'zan, sai ta ba da umarni, ma'ana sai ta ne an nemi izininta. Budurwa, wato ita bazawara, ita tafi alhakin ta ce ga wanda na kawo ina so zan aura. Kwata-kwata ba ma za ka zo mata da wani zance ba. Ita kuma budurwa, tunda hankalinta bai kai ba, ka iya neman mata miji. Sai Annabi ta ce tusta'azan, sai an nemi izinin ta, ki je ku yi magana ki gani kina son shi ko ba kya son shi. Ita ma sai an nemi izinin ta. Ina fatan yan uwa sun fahimta. Wajibi ne a aurar da budurwa ga wanda take so. Duk wanda ya aurar da mace ga wanda ba ta so, na farko ba ta san daɗin aure ba. Na biyu, An cuce ta rayuwarta sai ta ji ana yin wani abu. Na uku, ba za ta iya yin biyayya ta samu ladan da ake samu a aure ba dan ba ta so. Abin takaici, abin baƙin ciki ga dabban namijin da zai auri wacce ya san ba ta son shi. Dan idan ba daƙiƙi ba, ba wanda zai auri matar da ba ta son shi. In ba ta son ka ba akwai mai son ka ba, wataƙila ma wacce take son ka ta fi ta. Kuma me kake so a jikinta? Abin da yake baka sha'awa a jikinta, idan babu soyayya ba za ka morewa wannan abin ba. Hatta mu'amalar ta auren ba za ka ji daɗinta ba, dan ba za ta yi ma abin da za ka ji daɗin ba. Babu wanda bayan iyaye akwai daƙiƙi na biyu, shine mijin da zai aure wacce ba ta son shi, daƙiƙi ne. Ko musamman ma wanda za a zo ce ai ina da kuɗi, duk yanda za a yi na aure ta. To kaga wawan mai kuɗi kenan, wanda yake da kuɗi ya tsaya auren wacce ba ta son shi ba dan shashasha ba. In ba jahili ba, kana da kuɗi ka dinga bin wacce ba ta son ka, kai dabban ina ne? Yau ba zan ce ma dabba ba. Ku ba ku kuke sa wannan masu kuɗin sun fi ɓata min rai akan iyayen. Saboda su suke zuwa su yi amfani da kuɗinsu su sa iyayen su saɓawa Allah, su aurar da su ga wanda ba ta so. Saboda su ma iyayen kwaɗayayyu ne, ba su fahimci addini ba. Kai kana da kuɗi, sai ka je ka tirta ka samu wani tsoho wanda ba shi da kuɗi, sai ka nuna maka kuɗi. Lalle kana son he ya baka ƴarsa, kuma ƴar ba ta son ka. To tunda ba ta son ka, ka nemo kai mai amfanin kuɗinka da kuɗinka su sayo ma abin da baya son ka, sun ma amfani kenan. Kuɗinka sun sayo maka abin da baya son ka. To me amfanin wannan kuɗin naka daƙiƙi? In ba daƙiƙi ba, waye zai tsaya ya manne wa yarinyar da ba ta son shi? Me za ta yi ma? Ga wacce take son ka nan. Na yi zafi a wannan gaɓar saboda wataƙila wanda aka yi min magana a kansa yana ji na a wannan bidiyon. Don haka idan ya ji, in ya ji, to burina ya ji ciwo ya ce haye nemo take son sa. Domin ba gidaje ne. Har iya kilemin ɗin iya da ilimin addini, iya da wayewa. Amma saboda iya da wani abu a hannunsa, ya tirsasa wata yarinya lalle sai ya yi amfani da iyayenta an aura mai ita, kuma ba ta son ya, ba ta ƙauna, har kuka take a kansa. Saboda azzalumi ne, daƙiƙi ne, ba tunanin tsayuwa a gaban Allah. Ka je ka nemo ta take son ka mana. Ka je ka nemo take son ka. In ba gidaje ba ne kai, ina kai ina wacce ba ta son ka. Kuɗinka kai amfani da su su sayo maka abin da baya ƙaunarka, ba dan wawa ba zai wannan. Wannan wa'azin da kai nake, da duk mai halayyarka nake. Idan kuma ƙarya ake ma, ba da kai nake ba. Da wanda zai auri wacce ba ta son shi nake. Don haka in ƙarya kaka ce a malam ai ba kai bincike ba, ka sani ko ƙarya ake? In ƙarya ake yi dama ba da kai nake ba. Da wanda zai auri wacce ba ta son shi da shi nake. Shikenan na kai bakin tsanya. Saboda wani bugidajen ma zai ga kwaman ya ce a to malam kuma ai wataƙila ƙarya take, ka bincika ka ji. To in ƙarya take yi ai ba da shi nake ba. Wanda zai auri wacce ta ce ba ta son shi da shi nake. In kana ji na kai ne, to da kai nake. Shikenan. Assalamu alaikum warahmatullah.